Me hukuncin ɗaukan ihrami daga Jidda? Tsakani da Allah, dukkan wanda ya ɗauki ihrami daga Jidda ya wuce miƙati. Duk ɗan Najeriya da ya je Umara ya ɗauki ihrami daga Jidda, ko ya je aikin hajji ya ɗauki ihrami daga Jidda, ya tabbatar ya ƙetare miƙati. Ko shakka babu, idan an bi Malikiya tsantsa sai ya yi yanka. Domin ka'idar Malikiya, duk wanda ya tsallake wannan wuri, ya tsallake miƙati sannan ya ihrami, to zai yanka. Sai fidiya ta kama shi. Ina fatan kun fahimta da kyau. Da haka masu zuwa umaranmu ko alhazanmu waɗanda suke zuwa su sauka a Jidda su tafi Madina, in sun gama ziyara sannan lokacin za su fito daga Madina su ɗauki ihrami daga wurin da mutanen Madina suke ɗauka, kaga su ba su da matsala. Domin dama ka'ida duk garin da ka je daga can zaka wuce haji, to sai ka ɗauko daga inda mutanen wannan garin suke ɗauka, tunda ka kai ta can wurin. Daga nan wurin in ka tafi London sai ka ɗauko daga inda mutanen London ke ɗauka, in ka tafi America sai ka tafi daga inda mutanen America suke ɗauka, in ka tafi Taki, in ka tafi ina ne, duk garin da ka je za ka ɗauko daga inda mutanen garin suke ɗauka, ba za ka ce sai ka dawo ta garin ka ba. To kaga waɗanda suke zuwa Madina sannan su ɗauko ihrami ba su da matsala. Amma matsalar shine waɗanda za su tafi daga nan lokacin an riga an rufe tafiya Madina, ta yadda da jirgi ya ajiye su a filin jirgin sama na Jidda, za a ɗauke su ne kai tsaye a tafi da su Makka. To idan suka ɗauki ihrami daga Jidda, daga filin jirgin sama, su tabbatar sun saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun taɓa tattauna wannan matsalar a wata shekara ko shekaru 4 ko 5 da suka wuce baya a nan ofishin hukumar alhazai ta jihar Kano. Wani aikin hajji da za mu tafi, ana tattauna wannan, muka ce to mu dai muna ganin daga cikin matsalolin da ake yin kuskure a Najeriya akwai wannan a ciki. Wa kuma ɗansu malamai sun ba da fatawa sun cewa an yi ijma'i a nan Kano Jidda miƙati. To shi kuma ko an yi ijma'i a Najeriya Jidda miƙati, shi ko ijma'i ko na mutanen Madina ma ba karɓe shi ba, ballanta na wani mutanen Kano kuma ko na mutanen Najeriya. Ko mutanen Makka suka yi ijma'i ba sunansa ijma'i ba. Daidai da amalu ahlul Madina da Imam Malik ke kafa hujja da shi, sunansa amalul Madina, amma ba sunansa ijma'i ba. Ko ba dukkan malamai suka sallama masa ba. Kuma ahlul Madina, amal ahlul Madina ba dukkan sa ne yake zama hujja ba. Akwai wanda zai zama hujja, akwai wanda ba zama hujja. Yanzu ba majalin magana ba ne a kansa. Ni da Malam Abdulwahab muka tsaya tsayin daka muka ce lalle wannan ba su da hujja. Aka tattauna tattauna mai tsawo, da ƙarshe an yadda kan babu hujja din. Yanzu me ya rage? Muka ce to mu abin da muke gani shine aiki ne na hukumar alhazai za ta warware wannan matsala ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu. Imma dai su tattauna da hukumar alhazai ta ƙasar Saudiya, yayin da duk aka kai alhazanmu daidai lokacin da an rufe tafiya Madina, kawai daga Jidda za su wuce Makka. To idan aka ɗauke su a dogayen bas bas ɗin nan, kafin a tafi da su Makka sai a kai su Rabigh. Ina fatan kun fahimta. Su je su yi wanka a can, su ɗauko ihrami a zo a wuce. In hukuma da hukuma aka tattauna da wannan ba za su saba ba. An riga an huta, alhazanmu su yi aikin hajjin su wanda suke jin lalle sun kwatanta abin da Allah yake so, sun kwatanta yadda manzo Allah ya shirye da su. Wannan abu ne mai sauƙi da hukumomin Saudiya a tattauna wannan, tunda fatawar su ta ƙasar su cewa Jidda ba miƙati bace ba. Har Sheikh Abdulaziz bin Baz ya mutu ya bar duniya yana ɗaukan Jidda ba miƙati bace ba. Haka dukkan malaman Saudiya shahararrun nan kowa ɗauka Jidda ba miƙati bace ba. Kwamitin fikihu na ƙarƙashin Rabita, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmai ta duniya, sun yarda cewa Jidda ba miƙati bace ba. Hay'atu kibar ulama na mamlaka ta Arabiyya ta Saudiya sun yarda Jidda ba miƙati bace ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. Saboda haka Jidda ba miƙati bace ba. Kaga idan aka yi wannan za a warware. In ma kuma in ba za su iya zuwa su tattauna da hukumomin Saudiya ba kan wannan, to ai suna magana da waya duk lokacin da jirgi zai tashi daga nan ya je can wurin. Sun san yaushe ake rufe tafiya Madina, ta yadda ƴan alhazai sun tashi daga nan ba za su samu zuwa Madina ba. To tun daga nan sai a sanar da alhazanmu, a tanadi ban ɗakuna a filin saukar alhazai da abin da sauransu, a sanar da su to kowa ya yi wanka daga nan, ya sanya turarensa daga nan, ya cire kayan gidansa daga nan, ya ɗaura ihraminsa daga nan. Idan an je daidai lokacin da aka kusan zuwa Juhfa ɗin nan ana sararin samaniya, sai a sanar a jirgi, a sanar da Turanci da Hausa da Fulatanci da Yarbanci da Inyamuranci. Duk jirgin da ya tashi daga Kano kan ai dama zai yi Turanci ko Fulatanci ko Hausa, dole dai za a ji shi.
Wanda ya tashi daga Kaduna ya haɗa da yarukan da ke can. Wanda ya tashi daga Maiduguri kuma a yi Barbarci da sauran abubuwa. Wanda ya tashi daga Lagos kuma a yi Yarbanci. Wanda ya tashi daga Port Harcourt a yi abin nan. Wanda ya tashi daga Abuja Center of Unity ya haɗa daga, ko ba haka ba ne ba? Duk dai inda aka faɗa dai, jirgin da duk ya tashi da ko ina a faɗi mafi rinjayen yaren da ake jin mutanen wurin za su ji. To jama'a, nan da minti 5 muna kan miƙati, da haka kowa ya kulla aniya. Ana zuwa labbaik Allahumma labbaik, wanda ma zai riƙe speaker din a cikin jirgi, kawai ana zuwa wajen ya ce labbaik Allahumma labbaik, ma'ana isara ga mutane cewa lokacin kulla niyya yayi. Shikenan sai su sauka da ihramin. An riga an warware wannan matsalar. In aka yi waccan ta farko ta yi, in an yi wannan ta biyu ta yi, amma matuƙar aka ƙi yin ɗaya daga cikin wannan, aka je kawai ana ƙyale mutane suna ɗaukan Jidda, suna ɗaukan miƙati daga Jidda, wallahi tallahi an saba wa manzon Allah, ko shakka babu. Kuma duk haka ake a Najeriya. Lokacin haka muka tattauna, aka ce to ai za a tattara, za a je a ga me za a yi. Har yau sun lokaci ji kamar aiki bawa garin su. To saboda haka kowane mutum da ya tashi niyyar aikin haji, kai ka tabbatar cewa yaya za ka yi. In an tafi da kai a jirgin farko za ku wuce Madina, baka da matsala. Amma in ka tabbatar da ƙarshe za a tashi da kai, to mafi kyau ka yi wankan ka, ka sanya tufafinka daga filin jirgin sama, babu abin da ya shafe ka tun daga nan kafin a tashi daga Kano. Tun daga nan kafin a tashi daga Kano ka kulla niyyarka. Duk inda aka yi awa 3:30 ana tafiya ka kulla niyya, to ka tabbatar ka kulla wajen miƙati, dan da awa 4 ne daga nan zuwa Jidda din. Kai ko awa 3 aka yi da kwata ka kulla niyya, insha Allah ka yi daidai. Ka dai kulla niyya kafin ka je miƙati, ka fara talbiya, ka ƙyale sauran mutane, ba kabarin ku ɗaya ba, tunda su sun ce za su saba manzon Allah, kai kuma sai ka bi shi. Shine magana kawai. Ina fahimta da kyau.